Sadaka shi yasa alhamdulillah Allah madaukakin sarki yasa wannan tsiye ayi wa na masussuka. Ayi wa na masussuka. Allah ya sa a masa wannan tsiye. Ai ba manya-manyan malamai ba, matasan malamai kawai ya kamata a kira masa. Shi ma ba babban malami ba ne. Yawa, dan tasha ne kawai. Shine. Dan tasha ne kawai mala. Dan rainin wayo ne. Shine. Yasa abin da ya kamata shine manyan malamai sun masa girma. Yawa, amma insha Allah ta'ala jakanmu na daure, ana kiran mu za mu amsa kira. In Allah ya yarda. Ana kiran mu za mu amsa kira. Idan gwamnatin jihar Katsina ta nemi a amsa kira saboda manyan malamai ne a jihar Katsina sun fi ƙarfin sa. To insha Allah ta'ala a kira mu mu ɗalibai na ƙasa-ƙasa, mu kaɗai mun ishe shi riga da wando, da ƙarfin Allah za mu kai shi ƙasa. Shine, da ƙarfin Allah za mu kai shi ƙasa sosai. Shine. So saboda haka kaga abin da nake mamaki shine dan me yasa hankalin na masussuka zai tashi a daidai lokacin da kake wata da'awa aka ce ka zo ka kare wannan da'awan, ai ƙofa aka buɗe maka. Yawa, ni abin da na sani a aqidu na malamai magabata na ƙwarai shine lokacin da aka kira su muqabala zuwa ga su kare abin nan din su murna suke, su kare aqida su murna suke yi. Ya faru da Ahmad bin Hanbal murna yayi. Ya faru da Abu Hanifa murna yayi. Ya faru da Imam Shafi'i murna yayi. Yawa, magabatan mun nan sun yi muqabala da daman su. Imam Bukhari ransa bai ɓaci ba lokacin da aka zo mene aka zo ake kalubalantansa, ya saurari mutane kuma ya amsa abin da aka tambaye shi. Kai nan baya baya akwai lokacin da Dr. Idris aka kawo masa leta na mene na muƙabala. A ranan murna yayi yana dariya ya ce muƙabala ta tabbata, saboda na murna zai fito da aqidarsa. Ta ma dan me yasa duniya ta tashi ta tsaya kan namun suka ne wai? Anya gaskiya kake kai kuwa? Ko dai kwangilan da ka ɗauko ne kake sa ran wannan kwangilan bata kai inda take so a kai ta ba, gashi kuma Allah zai tumurmusa ka. Dan da ƙarfin Allah insha Allah ta'ala sai ka kunyata. Da ƙarfin Allah ba da iyawanmu ba, da ƙarfin Allah Allah sai ya kunyata ka. Yawa, saboda Allah madaukakin sarki ne yazhirahu ala dini kulli walau karihal kafiruna walau karihal mushrikun. Sadaka babu maganan walankeluwa, ba maganan laɓiya, ba maganan tserewa, ba maganan kwacewa, ba maganan gujewa, ba maganan ɓuya. Ya kamata ne mene? Ya kamata ne ka tsaya a buga ta da kai. Aƙidar ka ce ka kare ta, aƙidar ka ce ka tsaya a kanta yadda ya kamata, kuma ka bata kariya yadda ya kamata. Sadaka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan muƙabala. Li yuhiqqa Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun walau karihal kafirun. Li yuhiqqa Allahu al-haqqa wa yubtila al-batil walau karihal mujrimun walau karihal kafirun. Sai Allah ya tabbatar da lamarinsa insha Allah ta'ala. Saboda muƙabala ba abun ki ba ne, muƙabala abun so ne. Idan gaskiya za ta fito abun so ne. Yawa, amma ayita wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ana yi ne da abin da yafi girma, da abin da yafi falala, da abin da yafi kyau. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana sa wannan rana, Allah kuma ya kai mu da rai da lafiya. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon ƙaurace mata. To wannan kenan. To kaji shine sai ya ce masa na rantse da Allah adadin wannan ƙasa. Wallahi manzo Allah ya faɗi wannan magana. Haka da abin da manzo Allah ya faɗa mu mun yadda da wannan. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na gaba ya ce akbarana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Ibn Adi an Shu'ba an Amr ibn Dinar an Yahya ibn Ja'da an Abdullah ibn Amr an Abi Hurairah anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Yace manzo Allah sallama ya ce tawadda'u mimma massatin nar. Yace manzo Allah ya ce ku yi alola idan kuka ci abincin da aka dafa shi akan wuta. Abu na gaba, akhbarana Amr ibn Ali wa Muhammad ibn Bashar qala anba'ana ibn Abi Adi an Shu'ba an Amr ibn Dinar an Yahya ibn Ja'da an Abdullah ibn Amr qala Muhammad al-Qari. Muhammad al-Qari ya ce ana Abi Ayyub qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, zalla tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce tawadda'u mimma gayyaratin nar. Tawadda'u mimma gayyaratin nar, ku ci ku yi alola mimma gayyaratin nar, idan aka da abin da wuta ya canja shi, duk abincin da aka daura akan wuta aka dafa shi, to ku yi alola idan kun ci. Wannan kenan. Hadisi na gaba malam ya ce akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id wa Harun ibn Adi qala, su biyun suka ce haddathana Haramiyu wa huwa ibn Umara ibn Abi Hafsa qala haddathana Shu'ba ana Amr ibn Dinar qala sami'tu Yahya ibn Ja'da yuhaddisu an Abdullah ibn Amr wal Qari an Abi Talha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, anza Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce tawadda'u mimma gayyaratin nar. Yace manzo sallama ya ce ku yi alola ga abin da wuta ya canja shi, idan kun ci abincin da aka dafa to ku yi alola. Hadisi na gaba akhbarana Harun ibn Abdullah qala haddathana Harami bin Umara qala haddathana Shu'ba an Abi Bakr bin Abs an ibn Shihab an ibn Abi Talha an Abi Talha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce tawadda'u mimma andajatin nar, ku yi alola ga abin da wuta ya nunar da shi idan kun ci. Hadisi na gaba akhbarana Hisham ibn Abdul Malik qala haddathana Muhammad qala haddathana Az-Zubaydi qala akhbarani Az-Zuhri anna Abdullah anna Abdul Malik ibn Abi Bakr akhbarahu anna Kharijah bin Zaid bin Sabit akhbarahu anna Zaid bin Sabit qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi yana cewa tawadda'u mimma masatin nar, ku yi alwala idan kuka ci abincin da wuta ya dafa shi. Shi ma wannan hadisin. Hadisi na gaba shi ma akhbarana Hisham ibn Abdul Malik qala haddathana Ibn Harb qala haddathana Zubaydi an Zuhri anna Aba Salmata ibn Abd الرحمن akhbarahu an Abi Sufyan ibn Sa'id al-Akhnas bin Sharik annahu akhbarahu annahu dakhala ala Ummi Habibata zawj an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya shiga wajen Ummu Habiba matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hiya khalatuhu, ita din kanwan mahaifiyarsa ne. Fasaqathu sawiqan, sai ta shayar da shi abincin garin da ake kiransa da suna as-sawiq. As-sawiq wani nau'in abinci ne wanda ake yin sa da alkama, sai a jika shi da ruwa ko a sa masa nono ko a sa zuma sai a dama sai a sha. Akan dafa shi a yi shi kaman gari, sai a zo a jika da ruwa ko a jika da nono ko a jika da mene, da zuma sai a sha. Sunansa sawiq. Ban san sunansa da Hausa ba, me za mu ce mishi da Hausa? Ba abincin mu ba ne, abincin Larabawa ne. Sun makalar sai ta ce lahu, ta ce masa tawadda, bayan ya ci ta ce masa kai alola, yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, tace domin manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce tawadda'u mimma massatin nar. Manzo Allah ya ce ku yi alola ga abin da wuta ya dafa shi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Ahmad ma ya rawaito hadisi din.